Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi. Labari ne da yake ɗauke da sabon salo wanda na san cewa ba lallai kun taɓa cin karo da irinsa ba. Ba zan ce muku komai game da wannan labari ba, ku dai kawai ku biyo ni sannu don jin me yake ɗauke da shi, me na zo muku da shi a wannan karon. Daga gwanarku wato Fatima Y. Adam, wacce ta kawo muku ƙudurar Allah da kuma ƙaddara ta sanadin haske. Yanzun kuma ga ta nan tafe a cikin daddaɗan labarinta mai suna Ɓoyayyen Raihan. Salon na daban ne fa. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan ƙayataccen labari zai kasance. Yola. Alhaji Muhammad Nur shahararren attajiri ne wanda ya yi shura a cikin ƙasarmu ta Najeriya, kai har ma da wajen ƙasar. Bafulatanin Yola ne, sai dai mahaifiyarshi cikakkiyar Bakaniya ce wadda mahaifinsa ya auro ta a yawon almajiranci ya kawo ta Yola. Ya aure ta ne a matsayin bazawarar da miji ya rasu ya bar ta da yaro guda ɗaya mai suna Yahaya. Kasancewar shi mai son yara ya sa shi karɓar Yahaya a matsayin ɗa, tamkar shi ya haife shi. Mahaifiyarsu mai suna Rahama su biyu ta haifa. Mahaifinsa mai suna Aliyu kuma shi kaɗai ya haifa ƙwaya ɗaya tilo a duniya. Sai dai ba za ka taɓa gane hakan ba saboda yadda ya riƙe ɗan matarsa Yahaya tare da nasa ɗan tamkar duka shi ya haife su. Alhaji Muhammad Nur ba shi da wani ɗan uwa na jini sai Yahaya. Sai dai Malam Aliyu wanda suke kira da Baffa yana da tarin ‘yan uwa, haka mahaifiyarsu Rahama tana da tarin ‘yan uwa a can Kano. Alhaji Muhammadu Nur ya taso cikin so da gata tare da ɗimbin kulawa daga iyayen shi. Ya samu karatun addini daga mahaifinsa kasancewarsa malamin addini. Haka kuma ya sami ilimin boko mai zurfi shi ma duk da taimakon jajircewar mahaifinsa, uba tamkar da dubu, saboda gaba ɗaya kusan dukkan komai ya same shi ne daga mahaifinsa. Sakamakon mahaifiyarsu ba ta damu da wasu haƙƙoƙi na tarbiyya da suke wajibi a kanta ba, saboda ita ɗin wata iriyar mace ce da ba ka taɓa iya gane mata ko gane inda ta fuskanta. Yadda Baffa Aliyu ya ba wa Muhammad Nur tarbiyya da ilimin boko da na addini, haka ya jajirce ya ba wa ɗan matar shi Yahaya. Wanda tsawon rayuwar Muhammad Nur bai taɓa sanin cewa ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba. Sai dai kuma Yahaya shi sam ba shi da ra'ayin karatun boko, shi ya sa ya dinga wasa tun lokacin secondary. Wanda daga ƙarshe ya sanar da mahaifin nasu shi fa ba zai iya wannan karatun ba. Duk da Baffa bai so hakan ba saboda ganin Muhammad Nur nashi karatun ya miƙa har ma ya wuce yayan nashi. To amma babu yanda ya iya, haka ya rabu da Yahaya, sai kawai ya kai shi kasuwa ya buɗe masa shagon saida takalman roba irin waɗanda Fulani suka fi amfani da shi a can babbar kasuwa. Ai ko hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Yahaya ba, don haka da ƙwarinsa ya fara zuwa kasuwa, sai kuma Allah ya sa wa abin albarka. Muhammad Nur ya shahara ne ta hanyar jajircewar mahaifinsa ta yadda ya tsaya tsayin daka ya samar da ilimi da tarbiyya ga tilon ɗan nasa. Shi ya sa shi ma Yahaya bai bar shi haka ba. Ya ba shi abin da ya nuna yana so wanda kuma yake samu sosai, don har ma sun kuma buɗe wani shagon. Wannan jajircewa ta Baffa kuwa ba ƙaramin taimako ya yi wa rayuwar Nur ba, saboda lokaci ɗaya ya samu nasarar rayuwa. Kasuwanci shi ne abin da Muhammad Nur ya yi karatu a kansa, kamar yadda ɗan uwansa Yahaya shi ma ya fara suna a kan harkar takalma. Yahaya ya jima bai yi aure ba, don daga ƙarshe ma Baffa ne ya samo masa matar ya aura masa, sai kuma aka yi dace ya ji yana son ta. Ganin Baffa shi ne ya zaɓa wa Yahaya mata, sai kawai Hajiya Gwaggo ta ji kishi a kan Muhammad Nur. Don haka ita ce wadda ta fara zaɓa masa matar aure mai suna Murja, wadda ta kasance ‘yar ƙanwarta. Bai iya jayayya da iyayen shi ba, don haka ya karɓi Murja da hannu biyu-biyu, duk da cewa babu so ko ɗaya a ranshi. Har zuwa tsawon wannan lokaci Yahaya matar shi ba ta taɓa yin ko ɓatan wata ba, wanda daga baya Hajiya Gwaggo ta so ya ƙara aure amma ya firje, dole ta haƙura ta ƙyale shi. Shi kuma ba komai ne ya sa ya ƙi amincewa ba, sai don tabbacin da likita ya ba shi a kan cewa Ƙwayoyin halittar shi na haihuwa ne ba su da ƙarfi, shi ya sa har yanzu bai samu haihuwa ba. Amma ba wai an ce ba zai haihu ba ne gaba ɗaya. Alhaji Muhammad Nur tun tasowar shi da kuma mafarkin shi yake fata da burin samun ‘ya mace a cikin zuri'ar shi. Wannan burin nashi yana daga cikin dalilin saurin karɓar auren Murja da ya yi ba tare da musu ko gardama ba. Lokaci ɗaya Muhammad Nur ya samu ɗaukaka ta ban mamaki da arziki mai tarin yawa. Hakan ya sa ya dinga ɗibar iyayen shi da ‘'yan uwansu yana kai su ƙasa mai tsarki. Kafin wani lokaci ya wadata ‘'yan uwan mahaifinsa da na mahaifiyarsa. Ba tare da kowa ya sani ba Muhammad Nur ya sayi hannun jari a wata kamfanin sarrafa takalman roba. Sai dai kawai ya danƙa wa Yahaya a matsayin kyautarsa ta musamman. Wannan al'amari ya yi wa Baffa daɗi sosai, haka Yahaya shi ma ya dinga zuba godiya har da kuka. A hankali harkoki suka ci gaba da buɗe wa Muhammad Nur. Ya yi suna a ƙasashen waje da manyan jihohin Najeriya. Sai dai kuma har lokacin Murja ba ta taɓa ko da ɓari ba, bare ta haihu. Hakan kuma ba ƙaramin tayar musu da hankali ya yi ba, duk da cewa ba wani daɗewa auren ya yi ba, tunda yanzu bai wuce shekara 2 ba. A cikin wannan tsukin ne aka kammala babban ginin gidan da aka yi shi, wanda za mu iya kiran shi da estate ta wani ɓangaren, sai dai ba shi da yawan ɓangarori, ɓangare shida ne kawai a ciki. Ɓangaren Yahaya, sai ɓangaren iyayensu da kuma nasa ɓangaren da ya kasance mai ɓangarori har huɗu bayan nasa da ya zama na biyar. Ragowar kuma an yi su ne don fatan zuri'a nan gaba. Ganin haka ya sa ba tare da sanin kowa ba Gwaggo Rahama ta shiga nema wa Muhammad Nur wani auren. Ba ta yi dubi da zumuncin da ke tsakaninta da uwar Murja ba. Ita kawai mafitar ɗanta take nema a cewarta. Ko da Murja ta haihu, dole ne Muhammad Nur ya kuma yin wani auren saboda dukiyarsa ba ta zaman mace ɗaya ba ce. Daga Murja har Muhammad ɗin da mahaifinsa daga sama suka samu labarin. Sai dai a wannan lokacin ma bai yi mata musu ba. Ya amince tare da sa hannun mahaifinsa Baffa Ali da kuma shaƙiƙin ɗan uwansa da ba shi da kamarsa. Sai dai kuma daga ɓangaren Murja da mahaifiyarta an sha artabu. Don ba da ban dukiyar da suke kwaɗayi ba, da tuni komai ya lalace. Daga ƙarshe dai dole suka haƙura, suna ji suna gani aka kawo amarya Hanne, wadda ta kasance ‘yar ƙawar Gwaggo Rahama. Daga nan aka fara fafata kishi tsakanin Murja da Hanne, yayin da a gefe ta ciki na ciki tsakanin Gwaggo Rahama da surukarta da kuma ‘yar uwarta. To bari dai mu je zuwa mu ga me zai faru. Kowaccensu so take ta ga ta samu ciki saboda shi ne damar farko ta samun mallake gidan. A wannan karon ba hanƙoron neman samun ciki kawai ake ba, har ma da fatan samun jinsin da mai gidan ke fata da buri. Kowaccensu fatanta a ce yau ta samu ɗiya mace, saboda duk wanda ya san Muhammad Nur ya san me yake biɗa, yake fata da buri. Ba komai ne ya sa hankalin matan ya kuma tashi da neman haihuwar mace ba, sai yadda suka ga duk wata babbar ƙadara da Alhaji Muhammad Nur ya mallaka. Ya ɗaga ya rubuta sunan Raihan da niyyar mallaka mata su, ba tare da ya san za a haifa masa Raihan ɗin ba, ba tare da ya san wace ce za ta haifa masa Raihan ɗin ba. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi da wannan ɗanyen hukuncin da Alhaji Muhammad Nur ya yanke. Don magana har sai da ta kai ga gaban baffan shi. Duk da cewa da sanin shi ya hakan, cikin nutsuwa Malam Ali ya dubi ɗan nashi, kafin cikin muryar shi ta dattako ta karaɗe falon. Ya fara da buɗe taron da addu'a sannan ya ɗaura maganar shi da cewa, Muhammad Nur, ka san rigimar da ka haddasa cikin iyalanka a kan wannan hukuncin da kake ta zartarwa kuwa? A hankali Alhaji Nur ya numfasa sannan cikin tsantsan ladabi ya dubi mahaifin nashi tare da cewa, ka yi haƙuri Baffa, zuciyata ce ta kasa sarrafuwa a kan soyayyar da take yi wa Raihan, shi ya sa na yanke wannan hukuncin. Gwaggo Rahama ta yi zaraf ta ce, to kai kana da tabbacin za a haifa maka Raihan ɗin ne da har kake kwasar dukiyarka kana rattaba sunayenta a matsayin ka mallaka mata su? Jinjina kansa ya yi sannan ya ce, ban san gaibu ba, don haka ban sani ba ko Allah ya ƙaddara min samun Raihan a duniya. Abin da na sani kawai kullum duk sakan da mintuna zuwa awowi addu'a nake yi Allah ya bani Raihan. Baffan shi ya ce, Raihan kawai kake buƙata ba ka neman alkhairi? Nan ma jinjina kai ya yi tare da cewa, a'a Baffa, na roƙi Allah idan Raihan ba alkhairi ba ce Allah ya musanya min zuwanta da alkhairi. Idan kuma hakan ba zai samu ba, to na fi buƙatar alkhairin. Murja ta zumbura baki tare da cewa amma kuma ka san Allah zai iya yin duk yadda ya so a kan Raihan ɗin. A kan Raihan ɗin duk kake wannan abun bayan ka san za ta iya zuwar maka da akasin alheri idan ma an same ta, balle ma babu tabbacin samun nata. Cewar Hanne kenan don sai yanzun ta tsoma baki cikin zancen. Alhaji Nur ya girgiza kanshi sannan ya ce na yi addu'ar samun Raihan kuma addu'a ta alkhairi, shi ya sa nake ji a jikina cewar zan samu Raihan a kusa ko a nesa insha Allahu. Gwaggo ta sa salati tana mai tafa hannayenta. Kai fa Nuru, na fahimci kamar ba ka cikin tunaninka. Idan ba haka ba, waye yake zance da gaibu? Baffa ne ya dakatar da ita daga bambamin da take yi tare da duban Alhaji Nur ya ce, amma ka san abin da ka yi ya haddasa fitina cikin iyalanka? Ɗan gyara zamansa ya yi kana ya ba wa mahaifinshi amsa da cewa i Baffa, amma ni ban ga abin husuma a cikin wannan abun ba tunda dai dukiya tawa ce. Kuma ni na yi niyyar bayar da ita ga Raihan. Sannan kuma dukkansu duk wacce ta haifa min mace wurinta dukiyar za ta koma. Idan kuma dukkansu suka haifa to na yi alƙawarin ba da kyautar ga ɗayar kamar yadda na ba wa ɗaya. Don haka ina ga maganar nan a bar ta kuma na yi alƙawarin kowaccensu zan ba ta kyauta mai tsoka tare da kadara wadda za ta ji daɗi har ma su kawar da idanunsu daga kan dukiyar Raihan. Baffa ya ɗan ja numfashi kafin ya ce shi kenan. Na gamsu da hujjojinka. Allah kuma ya baka abin da kake so. Ya kuma zama mai alheri a gare ka da mu baki ɗaya. Amin suka amsa gaba ɗaya, sai dai Gwaggo sam bata gamsu da wannan lamari ba. Don a ganinta duk wadda ta haifa masa mace ko kuma suka haifa gaba ɗaya to tabbas ita ce za ta kwana a ciki. Ya ma za a yi ita da haifar ɗan su da mora? Ai hakan ma ba abu ne mai yiwuwa ba. Amma dai bata ce komai ba don wannan lamari yana buƙatar dogon tunani. Tun daga wannan rana kowacce ta shiga fafutuka ta neman haihuwa, haihuwar ma ta ‘ya mace. Yayin da Gwaggo take gefe ɗaya tana kallon kowaccensu, tana kuma fatan a ce ba su samu abin da suke neman ba. Kai, ita fa a yanzun ba ta ƙi a ce Muhammad Nur ya ƙi samun haihuwa ba. Don kuwa rashin samun haihuwar tasa shi ne alheri a gare ta. Ta san cewa idan ya mutu bai haihu ba, dole ita ce mai gadonsa. Hajiya Gwaggo. An san gawar fari kenan. Kwatsam abin farin ciki ya samu a gidan Alhaji Muhammad Nur. Sakamakon cikin da aka wayi gari Hanne na da shi. Kar ku so ku ga yadda Alhaji Nur ya yi farin ciki. Sai dai kuma daga ɓangaren Gwaggo da Murja abin ba haka yake ba. Murja dai har cuta ta yi saboda tsananin tashin hankali. Daga nan sai suka samu damar haɗe kai ita da Gwaggo. Ɓarakar da ta shiga tsakaninsu suka ɗinke ta, suka shiga fafutukar zub da cikin. Sai dai kuma zakaran da Allah ya nufa da cara dole sai ya yi. Lafiya ƙalau Hanne ta raini cikinta har zuwa ranar haife shi. To, a lokacin ashe ita ma Maimunan Yahaya tana ɗauke da nata cikin, wanda hakan ya ƙara haifar da farin ciki. Tamkar za su ci ƙasa. Baffa dai da Alhaji Nur sintiri suke a reception tare da addu'ar fatan sauka lafiya ga Hanne. Gwaggo da Murja kuwa ba wannan fatan suke yi ba, don ba su ƙi a ce daga uwar har ɗan sun mace ba. Kamar daga sama suka tsinkayo kukan jariri tamkar zai tsinka musu dodon kunne. Kafin ka ce me, sun shiga rige-rigen faɗawa ɗakin tsakanin Gwaggo da Murja, saboda ba sa jin za su iya tsayawa har likita ya fito ya sanar da su abin da aka haifa. Ita dai Maimuna kallon su kawai take tana mamakin yadda suka kasa ɓoye damuwarsu a kan haihuwar Hanne. Sai dai kuma ba su kai ga samun nasarar shiga ɗakin ba, wata nurse ta dakatar da su. Ba don ransu ya so ba suka haƙura, sai dai kana kallon su za ka tabbatar da cewa suna cikin tashin hankali da fargaba mai tsanani. Sai da suka kwashe tsawon mintuna 30 sannan aka fito da bebin nannaɗe cikin farin shawl mai tsananin taushi da kyau. Da sauri Gwaggo ta tari nurse ɗin tana tambayar ta me aka samu. Miƙa musu bebin ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi tana cewa meye tukuici na? Murja ta ja dogon tsaki tana hararar nurse ɗin. Baffa ne ya ce me muka samu tukun? Daga nan sai a tafi batun tukuici.
Dariya ta sannan ta ce, ina taya ku murna. An samu baby boy mai kama da maman shi. Wata irin guɗa Gwaggo ta saki tare da cewa, alhamdulillah, an yi min miji. Lallai kin cancanci tukuici, don haka ungo nan. Ta faɗa tana miƙa mata sabbin 'yan dubu guda 5. Cikin sauri nurse ta sa hannu ta karɓa tana zuba godiya. Sosai Alhaji Nura ya yi farin ciki tare da nuna godiyar shi ga Allah. Yahaya ne ya karɓi ɗan ya yi mishi addu'a, daga nan ya miƙa wa Baffa. Shi ma ya jima yana masa addu'a. Sai kuma uban gayya, shi ma dai addu'a ya yi masa tare da fatan zamowar shi shiryayye. Murja kuwa za mu iya cewa ta samu sassauci. Duk da cewa ba wai ta yi farin ciki ba ne, tunda dai a ganinta ita ba ta haihu ba. Sai dai a ranta tana jin cewa ita ma tana kusa, don ba ta fidda rai da samu ba. A ɓangaren Hanne kuwa, bayan farkawarta daga doguwar sumar da ta tafi bayan haihuwarta, sai ta nemi da a nuna mata abin da ta haifa. Da sauri Murja ta miƙa mata bebin, bakinta kamar gonar auduga, tana cewa, ga shi nan mun sami baby boy mai kama da ke sak, sai dai fatan Allah ya raya bisa sunna. Take hannun Hanne ya fara karkarwa har ma tana neman yarda bebin. Sai da Murja ta yi saurin tare shi tana jan auziya. Gani kawai suka yi Hanne ta sa kuka kamar wadda aka ce mata uwarta da ubanta sun mutu. Gwaggo ta kama baki tare da cewa, yau nake ganin ikon Allah. Yanzu ke Hanne ba za ki yi murna da samun lafiyarki ba? Ni dai kam na daɗe ban ga abin mamaki da takaici ba irin wannan. Yanzu har mun zo zamanin da aka daina murna haifar ɗa namiji? Baffa ne ya saurin dakatar da Gwaggo da cewa, me yasa kike haka ne Gwaggon Nuru? Haka ta ce miki ba kukan farin ciki take yi ba? Murja ta yi tsalam ta ce, yo Baffa, ai abin a bayyane yake. Harara Alhaji Muhammad Nur ya watsa mata, wanda hakan ya sa ta ja baki ta tsuke ranta fes. Maimuna kuwa ƙarasawa ta yi wajen Hanne tana ba ta baki cikin kyakkyawan kalami. Daidai lokacin ne mahaifiyar Hanne da ‘yan uwanta suka ƙaraso. Hakan ya sa aka bar maganar, kowa ya shiga son barka da kuma yi. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.